Wannan ce waƙar take ta trending a social media.
Lale lale da Sadiya.
Lale lale da Sadiya.
Dakta, barka da ƙoƙari.
Lale lale da Sadiya.
Mama, muna barka da safiya.
Lale lale da Sadiya.
Marmakiyan ki cikin hayaniya.
Lale lale da Sadiya.
Ado da sarauta. Halima, kin cire tuta. Da kwalliya ga tsafta, mata ku firfito ku rakota. Ambasadan Mahalima, dakta kina kan kima. Mai taimakon al'umma, duk mai ki zai yi nadama. Sako kiɗa mu ji sauti. Mun sake sabon baiti. A yau ina da waranti, na zo gidanki na ga karamci. Kin bani babbar mota. In je gida in huta. Bala sako algaita, waƙa ta Sadiya a yi bita. Halima ke ta daban ce, tauraruwar mata ce, a Jigawa ke haske ce. Ku sallama wa Halima, mata gare ku ko kwada ce. Ado ado na Halima, farin ganin mahalima. Halima na da mukama, ko wacce baki zaɓa murama. Gida gida da Halima, Ali dubu mai himma, a tallafa wa bayi loma. Zinariyar mahalima, Jigawa ga wuka gana, ko cikin ƙasa za Halima ku za a sallama wa hukuma. Ga jaruma a gaban ku, ina mazan ku ja kayan ku. Ni shawara zan ba ku kan guguwa ta ɗauke gidanku. Ku kama Allahn ba ku. Kura uwa ta kare ce, da ya gano ta ya arce. Ambasada giwa ce, tauraruwa cikin mata ce. Halima mai falala ce.
Wannan ce waƙar Tijjani Gandu ta farko wanda ya haɗa jarumai, inda ya haɗa wato Adam A. Zango, sannan ya haɗa Sadiq Sani Sadiq, sannan ya haɗa wato Mai Numfashi. Wannan waƙa ƙwarai da gaske ta jawo hankalin mutane sosai. Waƙar Hajiya Sadiya, wato shugaban matan Arewa, da aka yi mata wannan waƙa. To me za ku faɗa a game da wannan waƙa? Sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku. Ƙwarai da gaske Adam A. Zango ya ba da gudunmawarsa, sannan duka jarumai sun ba da wato gudunmawarsu da dalilin waƙar ta jawo hankalin mutane da yawa. Sai dai wato waƙoƙin da yake yi da Mai Numfashi ta fi jan hankali a game da wannan waƙa. Wannan waƙar ma ƙwarai da gaske daɗi iya daɗi, masu faɗa a comment section sun faɗe ta da suka ce albarkacin Adam A. Zango wannan waƙa ta yi daɗi. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, dama ya tsara waƙarsa, da shi kuma wato Tijjani Gandu kwata-kwata ma ba a sa shi sosai a cikin waƙar ba. Me za ku faɗa a game da wannan waƙa? Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana liking. Da zarar mun saki sababbin bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa Duniya TV, za ku gani kai tsaye a akwatin talabijin ku. Mun gode.